Duk macen da ta bari namiji ya kusance ta ko ya biya buƙatarsa da ita, ya samu abin da yake da buƙata, is hardly ne ya biya kuɗin sadaki ya zo ya aure ki. Da 'yan mata kaɗai nake, in dai ke budurwa ce, ki tsaya, har ma jawarawan su tsaya. Idan har kin san kina da saurayi, ina masu faɗawa cikin soyayya matsananciya, ba abin da ba mu iya yi mashi, komai yake da buƙata za mu yi. Kuna cikin wahala ko za ku faɗa a cikin wahala. Bari in muku wani misali sai ku bani ansa. Hada ma ba waɗanda 'yan matan ba, hatta samarin da mazan, a samun a comment section. Kai ne kake jin yunwa, ga abincin sai yunwa ta kama ka, kana so a baka ka ci abincin, sai ya zama na a ce an baka shi kyauta, ka ci, ka ci, ka ci, sai da ka ci ka ƙoshi, dama yunwa kake ji. Bayan ka gama cin abincin ka ƙoshi fa, sai a ce ma kuma kawo kuɗi a saida maka wannan, na saidawa ne. Da Allah za ka saya ko cewa za ka yi ka ƙoshi ba za ka saya ba? Na tabbatar da cewa babu yadda za a yi ka ce za ka ci, babu yadda za a yi ka ɗauki kuɗinka ka ba da ka saya bayan ka ci na kyauta, ka ci, ka ci ga kuma. To haka 'yan mata suke, ko in ce haka duk wata mace take. Sai dai ba za a ce wani zai iya ci kuma daga baya zo ya saya ba. Amma dai wannan magana ta mai harshen damo ce, a dukunkune take. Duk macen da ta bari namiji ya kusance ta ko ya biya buƙatarsa da ita, ya samu abin da yake da buƙata, is hardly ne ya biya kuɗin sadaki ya zo ya aure ki. Saboda tun a waje kin riga kin bashi kanki, kin bashi duk abin da yake da buƙata. Me zai yi da ke kuma? Dan me zai kashe kuɗinsa kuma ya ɗauke ki? Sai ta yi nemi wadda bai wani abu da ita ba. Duk yadda kike soyayya da mutum, in dai har kina so ya aure ki, in ya taɓa hannunki, da Allah ka yi haƙuri. Menene ba sa kya so na? Ka bari mu je gidan aure, ka bari mu yi aure, duk abin da kake so kai sai da ni, sai kai da ni. Amma da kin ga ya hasala, ya yi hushi, dama ɗan iska ne, ki ce Allah raka taki gona. In kau har mai son ki ne tsakani ga Allah, bil haƙƙi da gaskiya, ba zai nemi ma ya taɓa hannunki ba. Ba wani abu da zai yi da ki. Burin sai ya kai ki a ɗaki a killace, a natse, inda hankali yake a kwance, ya biya duk buƙatar da yake so ya yi da ke, ku rayuwa na har abada. Idan ko ɗan iska ne, za ki ga yana matsoki, yana abubuwa dai waɗanda yana da kyau 'yan mata ku gane, ku fahimta. Wannan ba hanya ba ce mai ɓullewa, wai dan kina matuƙar son mutum ki ce babu abin da ba za ki iya yi masa ba. Ai ba ki san me ya aransa ba, kila shi ba wai son ki yake din ba da aure. Ina fatan za ku gane zance na.